Wassalamu ala Rasulillah. Muna maraba da shugaba da kuma abokan aikinsa na wannan ma'aikata ta buɗe ido. Ina ganin waɗannan littattafan wataƙila sai kun ƙaro su, saboda ga Durbar Committee nan, ina gani ya kamata na daga farko dukkanin hakimi a bashi guda ɗaya ya duba. Sau da yawa muna cikin Kano ko muna cikin ƙasa, ba mu san abubuwan da suke cikin ƙasar ba mu kanmu. Kuma mu ne masu tallatar da ƙasar. Ina ganin wajibi ne dukkaninmu da mu har mu kanmu mu duba da hakimai da dagatai, kowa ya san ko da gamuwa kai da mutum a hanya ya ce, "In na je Kano ina za ni?" Ka iya ce masa akwai wuri kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Kamar yadda aka sani da mun fara tsari lokacin hawan sallah tare da ku, idan baƙi sun zo lokacin da ba lokacin hawa ba, aka kai su waɗansu wurare. Da yawa sun yi sha'awa, wasu sun aiko mana hotuna na tarihi bayan sun koma ƙasashensu na abubuwan da suka gani. Haka mun fara tsari ranar hawan daushe inda za a yi musu kamar 'yar lecture da safe kafin a yi hawa na wani abu da ya shafi tarihin Kano ko al'adunmu. To waɗannan abubuwa ne aka yi sun kamar ƙwarya-ƙwarya wanda ya kamata a samu tsari. Kamar yadda muka faɗa a wancan lokacin, kamar Tourism Board, yadda ake shirin zuwa ko kallon hawan sallah ne, kamata yayi an samu tsari na guided tours na lokacin hawan sallah. Kamar yadda kuke littafin nan ya zama ana tallansa, wanda yake so ya zo Kano a wayannan kwanaki, ga abin da za a yi rana kaza, ga inda za a je rana kaza, ga lokacin da za a yi hawa rana kaza, ga kuma har a haɗu da Durbar Committee don a lokacin ranar hawan daushe muna yin lunch. Daga ran da muka fara shekara ta kewayo, mutane suka yi ta zuwa saboda samun dama za su yi lunch da sarki. Muka shirya da a gidan gwamnati ma ana yin program, a kawo 'yan bindiga a zuwa. To duk waɗannan in aka samu kuka zauna Durbar Committee aka shirya program, in an zo, wataƙila sai a samu, balle in da akwai wani abu da za su biya ko da kaɗan ne, za a samu revenue. Saboda shi tourism yana cikin wasu ƙasashen ma abin da shi ne ƙarfin tattalin arzikinsu. Kuma shi tattalin arziki ana so ya zama akwai hanyoyi daban-daban da kuɗi suke shigowa. Ko da wani ɓangare ya samu matsala, wani ɓangare ya zama yana da ƙarfi. Saboda haka abin da ya shafi a shirya musu in sun zo package, in kun sauka ga hotel da za ku sauka, ga security da za a muku providing, ga inda za a je. In kuka shirya package, za a samu wanda zai sayi package. In ya zo daga airport a tare shi, a kai shi hotel ɗinsa, lokacin tafiya a kai shi, lokacin hawa ga kujerunsa, kun zo an shirya ga wurin zamansu daban. Gidan gwamnati hawan Nasarawa ga inda za su je. Duk waɗannan abubuwa ne da ina ganin kuna da lokaci da ku da Durbar Committee da History and Culture Bureau, in aka yi coordinating za a iya shirya wayannan packages ɗin. Hatta lecture da za a yi Wataƙila maimakon kawai daga nan a samu mutum a shirya wanda zai zo, a shirya topic. Ƙaramar sallah ga abin da za a yi, babbar sallah ga abin da mutum in ya zo ba hawa kawai ya zo kallo ba, ya san Kano ya kuma ji wani abu na tarihi. Wataƙila ma ranar hutu a kai su can wajen Kano, a tafi wani ƙauye ko wani abu. To duk irin waɗannan ina gani za su taimaka. Aikin ku yana da muhimmanci ƙwarai da gaske saboda yana da kyau mutane su san abubuwan da muke da shi na tarihi da kuma na wannan zamani. Daga ƙarshe muna ƙara kira ga reku da hukumomi da kuma mutanen gari. Mu yi ƙoƙari dai mu ga yaya za a samu hanyar ci gaba da gina ganuwar Kano. An fara daga Ƙofar Nasara zuwa Ƙofar Na'isa ina zato, da taimakon na san European Union ne. Amma ya kamata mu san hanyoyi in wani asusu za a haɗa. Idan wani abu za a yi, na farko tarihi ne a tayar da shi. Na biyu kariya ne saboda gaba kada a zo ya ci gaba da zama kasuwa. Na uku samun aiki ne. In aka gina shi da tubali na ƙasa, yaran unguwa suna aiki, an raya gargajiya, an samo musu abin da za su yi. Ko da harkar ginin ne sun samu wani abu da za su samu. Wa'annan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa na unguwa. Mata masu yin abinci ana aiki suna samun masa, zai taimaka a wannan lokacin da ake talauci. Zai zama aiki ne aka ƙirƙiro shi wanda zai taimakawa matasa da mutanen unguwa a kowace unguwa an zo banda taimakon tarihi. Ina gani yana da kyau a duba a gani, a ba da shawarwari duk da abubuwa suna da yawa. Ta yaya za a ɓullo wa harkar ganuwa? Wani abu ne wanda in an fara ina ganin duk gwamnatin da ta fara ta yi nisa za ta bar wa kanta tarihi mai kyau na cewa ta tada wannan ganuwa mai tarihi. Waɗannan su ne abubuwan da nake so mu faɗa dama idan kun zo, kuma Allah ya duba mana. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.